Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin namu na labaran nishaɗantarwa. Shirin da yake zuwa muku daga wannan tasha ta Arewa 48 TV tare da haɗin gwiwar tashar nan ta YMY TV. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin waɗannan tashoshi. To a yau muna Lahadi 6 ga watan biyu na shekarar 2022, inda za ku ji cewa fitacciyar mawaƙiyar nan ta masana'antar Bollywood, wadda waƙoƙinta suka yi fice a fina-finan India, mai suna Lata Mangeshkar ta mutu a safiyar yau Lahadi. Mawaƙiyar dai ta mutu tana da kimanin shekaru 92 a duniya bayan ta kamu da cutar nan ta corona. A tsawon rayuwarta dai mawaƙiyar ta raira waƙoƙi fiye da 30,000 a cikin harsuna da dama kamar Hindu da Marathi, kuma tun tana kimanin shekaru 5 a duniya ta fara waƙa. Tuni dai Firaministan India Narendra Modi ya yi ta'aziyarta akan shafin nan na Twitter. Gwamnatin India dai ta ayyana zaman makoki na kwana 2 wanda zai fara daga yau Lahadi, yayin da kuma za a yi ƙasa da tutar ƙasar a ko'ina a faɗin India. Lata Mangeshkar dai ta samu lambobin yabo da dama wajen rera waƙoƙinta, wanda har ake mata laƙabi da mai muryar zinare. Yanzu kuma sai harsashen masana yanayi. To a daren yau Allah ya kai mu, Nasarawa da ke nan jihar Kano, sai Lafiya a jihar Nasarawa da Sokoto da kuma Yolan Adamawa duk za su kasance a kan yanayin washewar sararin samaniya kan ma'aunin Celsius 20 da kuma 24. Idan muka leƙa kudancin ƙasar nan kuwa, Oyo da ke jihar Akwa Ibom, sai Oyora a jihar Imo da kuma Abeokuta a can jihar Ogun duk za su kasance a kan yanayin washewar sararin samaniya kan ma'aunin Celsius 20 da kuma 26. Idan muka bar ƙasa Najeriya kuma, Cairo da ke ƙasar Egypt da kuma Mark da ke ƙasar Mali duk za su kasance a kan yanayin washewar sararin samaniya kan ma'aunin Celsius 14 da kuma 23. A madadin wayanda suka tace shirin ya zo gare ku tare da Lawan Boris, sai Sa'id Halilu Gambo da ya sada ni da ku. Ni da na gabatar, Yahaya Muhammad Yusuf, nake cewa bisalam, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani sabon shirin.